Ni sunana Umar Ɗan Hajiya. Ina aikin ni crew ne a cikin wannan shiri mai dogon zango, wato kan Zo Mu Zauna. Ina aikin production assistant ne, wani zubin ma ina yin welfare. Gaskiya dai abin da yake burge ni a cikin wannan aiki, ana yin aiki ne cikin mutuntawa, ma'ana mu ce teamwork gaba ɗaya, ana respect ɗin juna. To abun nan yana burge ni, kuma ni duk a cikin aiki ina son aiki a mai da hankali. To wannan aiki ana mai da hankali a cikin aiki, musamman wajen fitowa da wuri. Wajen za ga 7:30, 8 mun zo gurin aiki. To wannan abu gaskiya yana min daɗi sosai gaskiya. Gaskiya wannan aiki ina alfahari da shi sosai. Dan gaskiya zan ce ban tun da nake a harkar industry da dai ba wani jimawa ne sosai ba, amma gaskiya ban taɓa yin wani aiki ko nake yin wani aikin wasu wanda nake jin daɗin shi sosai kamar irin na wannan kamfani ba. Saboda gaskiya Zo Mu Zauna na ji daɗin aikin nan sosai. Saboda Zo Mu Zauna ya samar min da abubuwan da ban taɓa tunani, da ban taɓa tsammanin zan same su ba. Gaskiya akwai shi. Dan kusan ma zan iya cewa tun da nake Zo Mu Zauna shine fim ɗin da aikin da na fara yi na samu kuɗi na siya babbar waya ma kai. Na fara siyan wasu nake ɗan buƙatun rayuwana. To wannan aiki a shi na fara samun nake biya buƙatuna har nake siyan wasu abubuwa. Gaskiya abin da ban taɓa mantawa da shi ba da wannan aikin Zo Mu Zauna, akwai wata rana muna aikin Zo Mu Zauna. Allah ya sa sai kakata Allah sai ya mata rasuwa. To abin da ya min daɗi a wannan aikin, ta yadda na ga duka su ma sun shiga cikin damuwa, an damu da damuwata har an je an min gaisuwa gidan gurin iyayena. To wannan abin gaskiya ya burge ni, na ji daɗin wannan aikin sosai gaskiya. Sosai ma abin ya burge ni, na ji daɗi wallahi, shiyasa ban taɓa mantawa da shi ba. Eh to gaskiya dai abokan aikina na wannan aikin Zo Mu Zauna, gaskiya dai da jaruman da crew ɗin duka ana zaman tare, ma'ana teamwork, ma'ana ana mutunta juna, ana aiki cikin mutunci, cikin respecting. Saƙona na ƙarshe shine Zo Mu Zauna gaskiya shiri ne mai kyau, mai dogon zango, tunda dai a yanzu ya ƙare. Amma muna yi wa masu kallon mu albishir na cewa ba wai Zo Mu Zauna don ya ƙare a'a an gama sako muku ayyuka ba, a'a. Akwai wasu ayyuka da dama wanda za a yi su nan gaba wanda za su iya fin ma Zo Mu Zauna ma. Ku dai kawai ku tsaya ku jira kuma ku rinka bibiyan mu a koda yaushe a cikin channel mai suna Rariya TV. Insha Allahu za mu ringa saka muku ayyuka masu kyau domin ku nishaɗantu.
Zo Mu Zauna.